A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki a lokutan kira ƙarfe 2 na azahar zuwa 4 na al'asar, sai kuma 10 na dare zuwa 12 na dare agogon Najeriya, kada a manta. Yau muna ɗauke da bayani akan mafarkin soyayyen nama, soyayyen nama. Kuma kusan za mu taƙaita kan abin da Ibnu Shahin ya faɗa dangane da mafarkin soyayyen nama. Ibnu Shahin ya ce mafarkin soyayyen nama yana nuni a bisa neman arziki da neman sauƙi a cikin gabaki ɗayan al'amuran rayuwa. Neman sauƙi da neman arziki da neman sauƙi. Wato sauƙi kishiyar ƙunci kenan. Mutum yana fafutuka, duk fafutukar da yake yana nema wa kansa yadda zai samu sauƙi a cikin rayuwa kuma da yadda zai samu arziki. Amma idan naman soyayyen idan ya zama na raƙumi ne, to wannan yana nuni cewa mutum zai sami amfani da yawa a lokaci mai zuwa. Wato lokuta da suke gabato ka, to amfanunuwa na rayuwa suna tafe masu yawa. Amfani a ɓangarori daban-daban. Za ka samu abubuwa masu sa farin ciki, masu saka annashuwa kuma wanda suka shafe ka. A fahimta, naman ya zama na raƙumi. Wancan da aka yi magana in general ne, soyayyen nama, amma na dabbobin da aka halatta cin su. Idan kuma naman saniya ne soyayye, to shi kuma wannan yana nuna ka samu aminci kuma za ka fita daga cikin tsoro, za ka fita daga cikin damuwoyi da ɓacin rai. Yau sa misali wani aiki aka maka na dafa'i, na tsarin jiki, sai kai mafarki kana cin naman soyayyen naman sa ko saniya, to wannan yana ba da labari an samu ijaba. Ana ba da labarin wannan aikin dafa'i da kai, wato aikin tsarin jiki kenan, aikin kariya daga shaiɗanu, daga bokaye, daga masu yin tsafi da sihiri da mayu da shauransu. To sai kai wannan aiki, to kuma sai kai mafarki kana cin nama na saniya, to wannan yana nuni an samu dafa'i, domin ana yin abubuwa na dafa'i sosai da shi naman saniya da naman sa. Akan yi dafa'i da shi sosai da sosai kuma yana yi. To in kai mafarki da naman sa, to lallai lallai in kana ci soyayye ko kuma ka gan shi soyayye, to wannan yana nuni a bisa cewan lallai dafa'i ya yi kyau. Aiki da kai na tsarin jiki, addu'o'i da kake na tsarin jiki, to ijaba ta sauka a cikin wannan. Kuma har ila yau yana bishara da fita daga cikin damuwa da kuma baƙin ciki. To shi kuma naman kaza idan kai mafarki kana ci ko naman tsuntsaye, to wannan yana bishara ne da samun dukiya mai yawa da kuma wasu amfanunuwa wanda suke na wanda suka shafe ka. Wasu alkhairai wanda kai suka shafa za ka same su, amma kuma ta hanyar mata ne. Ta hanyar mata za ka sami wannan arzuƙa ɗin, ba ta hanyar maza ba. In dai ka ga tsuntsaye da kaji namansu, to kuɗaɗe ne za ka same su amma albarkacin mata. In harka ce mata ne za su kawo maka harkar wadda za ka sami waɗannan kuɗaɗen. Budurwa wadda ba ta da aure idan ta ga nama soyayye ko tana soya nama soyayye, to wannan ana nuna mata tana wahalar da wani ɗan bawan Allah da ba sonsa take ba kuma tana ba shi wahala, shi kuma yana bala'in santa. Ta yi gargaɗi kar ta zamo sababin halaka shi. Yana bala'in santa, ita ba sonsa take ba, tana ba shi wahala. To wadda take kuma cin nama soyayye, budurwa kenan wadda bata yi aure ba, to yakan iya bayuwa izuwa cewa wato tana sa kanta cikin wasu al'amura wanda suke masu haɗari. Masu haɗari wanda zai iya jawowa rayuwarta ta salwanta, ma'ana rayuwarta ta lalace. Akwai ta da ta kife, ma'ana dai Ba za ta duba me zai je ya zo a cikin al'amari kafin ta shiga ba. A kawai duk abin da ya zo za ta shiga bin ba mamaki a business ɗinta ne. Za a zo mata da abu, tana yin business ne misali, za a zo mata da batu na kuɗi, kawai ta ɗau kuɗi ta sa ba tare da duban me zai je ya zo ba, shin za a ɓulle ko ba za a ɓulle ba. Ta yiwu da kan kanta ne ma tana saka kanta cikin abin da za ta je ta iya salwantar da rayuwarta ko mutuncinta ko darajarta. Eh, amma idan budurwa ta yi mafarki tana siyan nama soyayye ko kuma tana saida nama soyayye, to wannan bushara ce za ta auri wanda take so in sha Allahu tabaraka wa ta'ala. Eh, za ta auri wanda take so in sha Allah. Haka ita ma mace mai aure idan ta siyi nama, to wannan tana nufin cewar wato mijinta yana bala'in santa kuma yana ji da ita. Ko da tana kokwanton hakan, in ta ga tana siyan nama a bacci na soyayye, to lallai yana ba da labarin mijinta yana son ta ƙwarai da gaske. Eh, ita dai a ce tana siyarwa ne to shine ba a so, amma dai ta siya ana so. Eh, Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.